ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 26 ga watan Jumada al'ula shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 27 ne yau? To 27, wanda ya daidai da 18 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna abawabul janaizi ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 28, shine babu ma ja'a fi karahiyatur rukubi khalfal janazati, babin da zai mana bayanin haramcin hawa abin hawa a bayan jana'iza. Amma yayin da za a raka jana'iza ba a san a hawa abin hawa, kwaraka ta tana ƙasa, ballantana ma ko yanzu a sa ta a motar ma ba a so. Nisa ne yake sa yanzu mu muke sa ainihin gawa a mota, an fi son a tafi da gawa a ƙasa. Sai yasa duk makabartun an fi son a ce suna kurkusa da mu, shine ka'ida. Kai makabarta nesa al'ada ce ta Yahudawa, kai makabarta wajen gari al'ada ce ta Yahudawa. Su ba sa son abin da zai sa su rinka tuna lahira. Shi duk Yahude baya son ya rinka tuna lahira, ya fi son kawai duniya kawai. To idan kuma ana ganin gawa yau da gobe ko ga makabarta ko sa, dan Allah za a rinka tuna lahira, za a rinka tuna lahira. To shine ba sa so. To mu kuma sunnar Annabi an fi son makabarta tana kusa da ku. In ka lura mu ma da haka muke garin nan, duk makabarta a kusa da mu take. An kiyaye da kyau ko? Yanzu ne ake dan matsawa wajen gari ana yi. Zaka ga ga gidan Annabi ga makabartarsa ita ce Baqi'a. Dan Allah ana ganewa. Sai yasa zaka ga ba wani wahala, mutum yana rasuwa sai a ɗauka nan da nan sai a je a kai, ba sai an hau abin hawa ba. An kiyaye da kyau ko? Mu ma yanzu nisa ne yake sawa. To yanzu abin da ya tabbata ya halatta, idan za ka raka gawa kar ka raka ta kana abin hawa. Idan an je ne an raka ta an binne ta za a dawo, to babu laifi sai ka hau abin hawa. Shine inda za ka je zai mana babi guda biyu yanzu. Nan yana nuna mana an haramta, kuma zai ce ma babun ainihin arruhusa, shine muna gama wannan babun. Babun an yi rangwame za a iya hawa abin hawa, a'a ba yayin da za a tafi ba ne, yana nufin yayin da za a dawo. Dan Allah ana ganewa, an gama kaita sai ka hau abin hawa ka taho. Amma yanzu za a tafi raka ta, an gane ko, ka hau abin hawa an hana. Shine wannan babun. Babu ma ja'a fi karahiyatur rukubi, babun da zai zo zai mana bayanin an hana hawa abin hawa khalfal janazati, a bayan jana'iza. Ka raka ta kai kuma ka hau abin hawa, su kuma koda suna ƙasa, ita tana ƙasa ana tafiya da ita. Idan ko ita ma tana abin hawa fa kai ma kana abin hawa, kaga wannan ba matsala. Abin da ake nufi an tafi ana raka ta da ƙasa suke tafiya, ko kuma kai kuma ka hau abin hawa, doki ko raƙumi ko jaki ko babur ko keke ko wani abin dai, dan dai duk abin hawa ne. Malam ya ce haddathana Ali bin Hujr qala akhbarana Isa bin Yunus an Abi Bakr ibn Abi Maryama. Shi zaka jawo layi, wannan isnadin yana da rauni amma hadisin ya inganta ta wasu ruwayoyin. An gane shi wannan bawan Allah Abubakar bin Abi Maryam da'ifi ne. An Rashid bin Sa'adin an Saubana, daga Saubanu maula Rasulullah, bararren bawan Annabi ne. Kala shi yake ba mu labarin nan, yace kharajana, mun fita ma'a Rasulullah, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, fi jinazatin, a raka wata jana'iza. Fara'a nasan rukubana, sai Annabi ya ga wasu mutane duk akan abun hawa, shine rukubana, duk akan abun hawa. Faqala, sai Annabi ya ce ala tastahayuna, shin yanzu ba ku jin kunya? Inna mala'ikatallahi, mala'ikun Allah, ala aqdamihim, suna kan kafafuwansu suna raka jana'izan nan, wa antum ala zuhurid dawabi, ko kuma kuna kan bayan dabbobi, ba ku ji kunya ba? Yadda mala'ikun nan suke tafiya a ƙasa, manya-manyan bayan Allah, kuma ya kamata ku tafi a ƙasan mana. An gane da kyau ko? To wasu malaman suka ce to ya kaga wannan wahayi ne, tunda Annabi ya ga mala'ikun, ku yanzu kuna ganin su? Aka ce a'a, ya jage za. Ana ganewa da kyau ko? Eh, Allah ya datar da mu.
Bari mu ƙara bin hadisin. Malam ya ce an Saubana, an karbo daga Sauban maulan nabi, bararren bawan annabi ne, sahibahu, an gane sahabin annabi ne, wala zamahu, ya lazamci annabi. Wanda zala ba'dahu shama, bayan annabi ya rasu sai ya koma Sham, inda a can ya rasu ma, ya rasu a wani gari a cikin ƙasar Sham din ana ce mai Himsa, shekara ta 54 bayan hijirar annabi. To shi yake ba mu labarin nan, ya ce annahu qala kharajana, mun fita ma'a rasulillah, tare da annabi, fi janazatin, a wata jana'iza, fara'a nasan, sai ya ga mutane rukubanan a haye, jam'u rakibin, a haye akan ababen hawa. Faqala, sai annabi ya ce ala tastahayuna, ala adatu istiftahin wa tanbihin, ita ala sinadari ce ta buɗe magana ko kuma sinadari ce ta faɗakarwa. Ala, ku saurara ku ji, kaga magana nan tana da muhimmanci da za a faɗa bayanta. Shin ba kwa jin kunya? Inna mala'ikatallahi, mala'ikun Allah, ala aqdamihim, suna kan ƙafafuwansu, wa antum, ku kuma, ala zuhurid dawabi, kuna kan bayan dabbobi. Wannan hadisi yana nuna mana karaha kenan ko ba a so, an hana hawa kenan khalfal janaza, an gane, a bayan jana'iza. Amma kuma akwai hadisin da ya man mu'arada, in ji malamai, ya karo da wannan hadisin, shine hadisin da Abu Dawud ya fitar daga Mugira bin Shu'ba, shi kuma gangariyan hadisi ne. Yace annabi ya ce arrakibu, wanda ya hau abin hawa, yasiru, yayi tafiya, khalfal janaza, a bayan jana'iza, kar ka tafi a gabanta. Wala mashi, mai tafiya akan ƙafafuwansa, yamshi khalfaha, shi kuma ya tafiya a bayanta, wa amamaha, ko a gabanta, wa an yaminaha, ko a damanta, wa yasariha, ko hagunta, qariban minha, ka zamo dai kana kusa da jana'izar dan a san raka ta za'i, ba kana nesa da ita ba, baka da kamar ma baka da alaka da ita, ya zamo kana kusa da ita, ko a damanta za ka raka ta, ko a hagunta, ko a bayanta, ko a gabanta. Malam da ya halatta. Batun da muka yi ajiya, wanne ya fi falala? Shi muka yi ajiya, ko ba haka ba ne? Ko karatun da muka yi ajiya, wanne ya fi falala? In za ka raka ta, ka raka ta a gaba, ba haka muka ce ba? Ya zamo kana gaba, ita kuma tana bayan ka, shi ya fi falala. Amma a ko ina ya halatta in ka raka ta. Amma in har ka hau abun hawa, a wannan hadisin yana nuna mana ya ce halfal jinaza. Malam ya ce to ya za a haɗa waɗannan hadisai guda biyu? Sai ce za a haɗa su ta hanyoyin nan kamar haka. Na farko dai za mu iya cewa hadisin Mughira a haƙƙin wanda yake da uzuri ne, wato kamar rashin lafiya ko ainihin shanyewar jiki da ba zai iya rakata jana'iza a ƙasa ba, ko gurguntaka, kaga wannan sai ya hawa abin hawa kenan ya rakata. Kaga kenan wanda kuma ba shi da uzuri fa shine wannan babi, lafiyayyen mutum, ba gurgu ba, ba wanda yake da ainihin shanyewar ɓarin jiki ba, kada ya ce zai raka jana'iza yana mai hawa abin hawa, sai ya raka ta a ƙasa. Waminha, daga cikin irin yadda aka haɗa hadisan nan guda biyu, sun ce hadisin babin nan za a iya ɗaukarsa ala annahum kanu quddamul janaza aw ɗarfaha, za a iya ƙaddarawa cewa wanda suka raka jana'izan nan suna gaba ne ko kuma suna gefenta ne. Sai a iya cewa to shikenan, ga karatun ya tafi daidai kenan. Malam yake cewa, in ji Muhammadu Itubi kenan, ya ce babu buƙatuwar haɗa hadisin Mugira da wannan hadisin. Yace babu buƙatuwa. Domin me? Yace domin shi wannan hadisi dai a isnadinsa akwai Abubakar bin Abi Maryam. Sai mu ce hadisi ne bai inganta ba, dhaifi ne kenan. Hadisin nan nawa? Hadisin nan na Saubanu dhaifun ne in ka ɗaga shi zuwa batun annabi, amma idan ka jingina shi zuwa Saubanu suka ce ya inganta. Don haka ba zai karo da hadisin Mugera ba ingantacce. Hadisin Mugera ingantacce ne mala, shi kuma wannan hadisi na Saubanu bai inganta ba. Ya ce kaga ba zancen karo, an gane. Amma kuma Muhammadu Litubi ya ce hadisin nan na Saubanu ya inganta, za mu iya inganta shi. Ya ce saboda me? Ya ce saboda yana da isnadi ingantacce a wajen Abi Dauda. Gashi Abu Dauda ya rawaito wannan hadisin, shi kuma isnadinsa akwai inganci. A wannan isnadin ne muka samu wa Abubakar bin Abi Maryama, haka ne ko? Amma isnadin Abu Dauda shi zai inganta mana wannan hadisin da ya ce haddasana Yahya bin Musa al-Balkhi akhbarana Abdur Razzaqi akhbarana Ma'mar an Yahya bin Abi Kathir An Abi Salamata bin Abdurrahman bin Auf. Kaji ambatan Abubakar bin Abi Maryam? Babu shi a wannan isnadin. An gane da kyau ko? Jingina mana an gama. Ba ka jingina. Yace kuma an Saubana, ba da irinsa ba ne? Daga Saubanu ya ce utiya anna, ya ce anna Rasulullah, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama utiya bidabbatin, an zo da dabba, wa huwa ma'al jinaza, yana tare da jana'iza, fa aba an yarkabaha, sai Annabi ya ki hawanta. Falamman sarafa, lokacin da aka kai gawar za a dawo, utiya bidabbatin, sai aka ƙara kawo Annabi dabba, faraki ba sai ya hau. Faƙila lahu, sai aka ce da shi, ya Rasulullahi, me isa da za a raka ta baka hau dabba ba? Yanzu da aka kai ta aka dawo muka ga kuma ka hayo. Faƙala, sai Annabi ya ce, innal mala'ikata, domin mala'iku kanat tamshi, ta kasance tana tafiya ne a ƙasa, za su raka jana'izan nan. Falam akun li arkaba, sai na ga bai kamata in hau ba ni ma. Wahum yamshuna, suna tafiya kan ƙawahuwa, gwanda mu tafi tare da su. Falan ma zahabu, da muka je muka kai ga wannan kuma sun tafi. An gane ko? Rakibutu, sai sa na hau. Wannan ruwa ya ingantacciya ce. Da Allah ba ta daidai da wannan lafazin ba? Eh, ta yi daidai da wannan lafazin, tunda ya ce saboda mala'iku suna tafiya a ƙasa ai. Ko ba haka ba ne ko? To wannan ruwaya ta inganta mana ruwayan nan ta Imam Tirmidhi, shine abin da malam yake nufi. Sai mu ce ruwayan nan ta Imam Tirmidhi sahihul li ghairihi, ba dan isnadin ba. Ai ina fatan kuna ganewa. An gane? Saboda haka lalle kenan hadisin nan malam inji malam ya ce hadisun sahihun. Za mu ce hadisi ne gangariya, duk da cewa isnadin sa akwai Abubakar bin Abi Maryama, ai mun inganta shi ne da ruwaya Abu Dauda. Kuna gane karatun? Wa bil babi, malam ya ce a wannan babi an al-Mughira bin Shu'ba, an rawaito irin wannan hadisin daga Mughira dan Shu'ba, shine wanda muka karanto yanzu ko? Wa Jabir bin Samurata, da Jabir dan Samura. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Saubana, hadisin nan na Saubana qadaru ya anhu mawqufan, an rawaito daga wajensa amma mawqufan, ma'ana ya an da magana a bakinsa. Qala Muhammadun, babban malamin mu Muhammad al-Bukhari yake nufi, Imam al-Bukhari yake nufi. Al mawqufu minhu, ya ce ruwayan mawqufi shine a jingina magana ga Saubanu asahu, tafi inganci, saboda ita a isnadin babu Abubakar bin Abi Maryam ɗin nan. Ai kuna ganewa, an gane ko? Mu ma yanzu Muhammadu Yutubu ya ce ya inganta ba ne saboda ruwaya Abu Dauda? Ai saboda ruwaya Abu Dauda ya inganta. Amma Imam Bukhari ya tabbatar mana saboda tunda ya ga isnadin akwai Abubakar bin Maryam, sai ya ce isnadin bai inganta ba. A jingina shi a ce Saubani ne ya faɗi wannan maganar ta inganta, amma kuma idan an jingina ta ga Saubani din ma an ce ai ya inganta ko, to ai za mu ba shi hukuncin marfu'i, marfu'an ne hukuman kenan, saboda magana ce wacce ra'ayi ba zai shiga ciki ba, tunda an maganan mala'iku haka yana da alaka da wahayi, ko ba haka ba ne ko? Eh, Saubanu ba zai iya faɗar maganan nan ba tunda ba ijtihadi ba ne, ba magana ce ta ijtihadi ba, magana ne na abin da ya shafi gaibu. Duk abin da ya shafi gaibu shine abin da malamai suka faɗa. An ka ji sahabi ya faɗi wani hadisi, an gane ta inganta zuwa gare shi isnadin, amma maganan nan tana da alaka da wahayi, to ka iya jingina ta ka ce annabi ne ya faɗa. Ai kuna ganewa. In ba ta da alaka da wahayi ne sai ka jingina ta a gare shi ka ce ra'ayinsa ne, ijtihadinsa ne. Amma wannan magana tun da aka ambaci mala'iku, haka tana da alaka da wahayi, don haka sai ce za a iya mata hukuncin ainihin wato magana ce marfu'iya da aka ɗaga ta. Mala ya ce qala Muhammadun, a nan yana nufin fa al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari al-mawqufu minhu, ay hadisin nan na Saubanu a jingina shi zuwa Saubanu asahhu, shi yafi inganci daga ce man marfu'i, saboda marfu'in ai mun ji akwai ruwaya Abi Bakar, saboda ruwaya Abi Bakar ne bin Abi Maryama wa huwa da'ifun, shi kuma da'ifi ne. Allah ya datar da mu. Malam ya ce ga kaɗan daga cikin fikin hadisin nan. Na farko dai malam yake cewa fihi isti'mal al-adabi ma al-fadili wa annahu la yanbaghi lil mafduli an yarkaba ma'a mashay al-fadili, Allahumma illa an yakuna mashay al-fadili ma'a rukubi al-mafduli bi izni al-fadili wa ridahu, to fala ba'sa bihi hina idhin, kama masha an-nabiyyu Hina ba'athahu ila al-yamani wa Mu'adh rakibun. Malai ya ce hadisin nan daga cikin fiqhun sa ana son aiwatar da ladabi, an gane, tare da mutumin da yake fiyayye a duniya, wanda yake madaukakin mutum, ana son ayi ladabi tare da shi. Wa annahu la yanbaghi lil mafdhuli, kenan yanzu baya kamata, an gane, ga wani mutum mai daraja yana tafiya a ƙasa, kai kuma ka hau abin hawa kuna tafiya tare da shi, kaga ai ba ladabi. Kamar yanzu misali a ce annabi yana ƙasa, kai kuma kana kan raƙumi ko kana kan wani abin hawa. Kamar yanzu saboda mala'ikun nan suna da daraja, ko ba haka ba ne, ko su suna tafiya a ƙasa, kai kuma baka kai su falala da daraja ba, a ce ka hau kan abin hawa. Shine ma'anar karatun ana ka fito da fiqhun. Sai ya ce amma idan da izinin shi mai daraja din babu laifi. Shine kawai misali kamar lokacin da sayyidina Rasulullahi zai raka Mu'azu, ya aiki Mu'azu Yaman, ai Mu'azu ya hau abin hawa, sai annabi ya raka shi kuma a ƙasa. Ya ce a ya Rasulullahi saukowa zan. Annabi ya ce kar ka sauko, hau. To kaga shi ya bashi izini. Idan mai darajar lokacin da ka hau sai ya baka izini ya ce hau din ba matsala, kamar yadda annabi ya ba wa Mu'azu bin dama bin Mu'azin dama ya ce hau, kuma ya bi shi. An gane shi yana kan abin hawa kuma annabi ya bi shi har ya raka shi wajen gari, sannan ya ɗauka ya tafi. Wannan ba matsala. Amma in dai ba izini ba ka ba, bai kamata ba wani babban mutum mai kima mai daraja yana ainihin tafiya a ƙasa, kai kuma ka hau abin hawa wai kuna tafiya tare kuma, kaga wannan ba ladabi ba ne. Shine fiqhun da malam ya fitar. Fiqhu na biyu, malam ya ce fihi annahu yanbaghi lil alimi inkarul makruhi. Ya kamata ga malami, lil alimi, ya kamata ga malami ya inkara abin da ba shi da kyau, wa in lam yasil ila darajatil harami, ko da abin ba haram ba ne. Kamar yanzu raka jana'iza akan abin hawa ba haramun ba ne, ina fatan an gane, amma dai duk da haka ba a so, makruhi ne. Wa irshadil ma'mur ila al-adabi shar'iyya, ana son kuma an gane a rinka shiryantar da wanda ake umarta zuwa laduba na shari'a. Ina misalin su, kamar yadda aka ladabtar da mu akan bai kamata mu rinka tafiya akan abin hawa ba, ga mala'iku kuma suna tafiya a ƙasa, bayan Allah maɗaukaka masu daraja a wajen Allah. Da Allah ana ganewa, to bai kamata ba. Fiƙo na ainihin ƙarshe, malam yake cewa an yi saɓani, malamai sun yi saɓani wajen hawa abin dabba, an gane, tare da jana'iza in za a raka ta. Wasu jama'a daga cikin sabbai sun yi da tabi'ai ma, wasu kuma sun yi inkari, sun ce a'a bai kamata ba, in dai za a raka ta, in dai raka ta za a yi abin hawa. Wasu sabbin sun yi, sun hau, kamar wanda suka hau din akwai Abdullahi bin Umar, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Abu Barakata, Abu Bakarata. Daga cikin tabi'ai akwai Shuraihul Qadi, kaga babban malami ne. Akwai Ada'u bin Abi Rabahin, kaga babban malami ne. Akwai Hasan al-Basri, kaga akwai Abu Wa'ilin, Shaqiq ibn Masalamata. Su wannan an gane da kyau ko, su suna ainihin raka jana'iza su hawa abin hawa kuma. Daga cikin wanda suka ce a'a makaruhi ne ba a yi, a cikinsu akwai Zaid bin Arqam da Saubanu ma wanda ya roto hadisin nan. An gane ko? Eh, Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jimta. Wannan shine ya ce shine kaɗan daga cikin fa'idodin wannan ainihin hadisi. Babu ma ja'a fi rukhsati fi zalika, babun da ya zo akan an yi rangwame a iya hawa abin hawa, amma malamai suka ce in za a dawo ne, ba rangwame aka yi ba in a hau abin hawa yayin da za a tafi, dan hadisin ba haka ya nuna ba, dan bai nuna in za a tafi ba ne aka ga annabi ya hau, da aka je ne za a dawo aka ga annabi ya hau abin hawa. Dan haka abin da Imamu Tirmidhi kenan yake nufi a nan wajen, ina fata an gane. Babun ar-rukhsa fir rukubi, an gane, ba yana nufin halfar janaza ba ne, domin a ka'ida watakila haka zaka hararo, in ji malamai, kamar yadda Alhafiz al-Iraqi ya ce yanzu da ya ce babu ma ja a fi rukhsati fi zalika, gaskiya abin da zai kawo kwakwalwarka rangwame wato na hawan abin hawa yayin da za a mai a an gane za a raka jana'iza, domin shi muka gama yanzu, babun da muka gama kenan, an gane. Ya ce mana kuma haramun ne, sai kuma ya ce babun ruhusa fi zalika. Dan Allah me za a kawo? Babun rangwame ko? Rangwame na hawa abin hawa yayin da za a raka jana'iza, alhali kuma hadisin da ya kawo ba haka ba ne, bai dace da haka ba. Sai ya ce ashe kenan abin da ake nufi ar-rukubi inda ruju'i, hawa abin hawa yayin da za a dawo min al-janazati, daga jana'iza, la ma'al janazati, Ba yayin da ake tattare da jana'iza ba ne in za mu rakata. An gane da kyau ko? Yace domin wa huwal muwafaqa shine hadisin da ya daidai li riwayati muslimin, ga ruwaya Imamu Muslim. To kuma fakana al'aula, sai ya kamata wannan tarjamar haka ya kamata a yi ta a wannan babu. An gane, amma ba kamar kar ka ɗauka an yi rangwame ne yayin da za a raka ta, ba haka yake nufi ba, kamar yadda za mu ji. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن سماك قال سمعت جابر بن سمرة، ya ce na ji Jabir dan Samurata ya kula yana cewa kunna, mun kasance, ma annabi, tare da annabi, fi janazati Ibn Dahdahi, a jana'iza Ibn Dahdahi, sahabin annabi ne. An gane, wasu suna ce ma Abu Dahdahi, wasu suna ce Ibn Dahdahi, Abu Dahdahi. Wa huwa ala farasin lahu, annabi yana kan dokinsa, ya sa'a, yana tafiya, wa nahnu hawlahu, mu kuma muna ainihin daura da annabi, wa huwa yatawaqqasu bihi, dokin yana ta dara, doki ne irin mai dara mala, an gane, yana ta dara, annabi yana sarrafa shi, yana ta dara. Wannan ruwayar da Allah ta nuna ma yayin tafiya ko ta nuna mana yayin dawowa? Duk ba ta nuna ba. An gane, sai ce ruwayar gaba ita ta nuna mana yayin dawowa ne. An gane da kyau ko? Amma wannan ruwaya in ka lura za ka ga ami ce, domin me? Kunna ma annabi, mun kasance tare da annabi, fi janazate Ibn Dahdahi, a jana'izar Ibn Dahdahi, wa huwa ala farasin, annabi yana kan doki, lahu nasa, yas'a, yana tafiya dokin, wa nahnu hawlahu, akan sa ya hau yana tafiya, mu kuma duk muna daura da annabi, wasu suna dama, wasu suna gaba kenan, wasu suna baya, wasu suna gaba. Wa huwa yatawaqqasu, an gane, bihi, dokin nan yana dara da annabi, yana ta zabara, yana ta zabara, yana ta dara. A wannan ruwaya ba fayyace mana tafiya ba ko a dawowa, sai ruwayar gaba ce za ta fayyace mana. Malam ya ce an Simakin, an karbo daga Simaku bin Harbin, annahu qala, ya ce sami'tu Jabir bin Samurata, na ji da Jabir dan Samurata ya kula yana cewa kunna ma annabihi, mun kasance tare da annabi, fi janazati Ibn Dahdahi, a cikin jana'izar dan Dahdahu. Wasu suna cewa Abu Dahdahi, an ce ba san sunansa na gaskiya ba. Ina fata an gane, haka ake madda alkunya. Ya kuma daɗe a rayuwarsa malam, dan ya kai har zamanin sai da namu auya sannan ya rasu. Wa huwa ala farasin lahu, annabi yana kan dokinsa, to hinin ruju'i ne, kun ji ko? Yayin dawowa ne. To in ji malam ya ce kama fin ruwayat taliya, kama yadda ya zo a ruwaya mai zuwa, kuma duk wanda ya rawaito hadisin duk mutum ɗaya ne, shine dai Jabir bin Samurata. Wannan ruwaya ya fayyace mana yayin tafiya ko yayin dawowa? To yayin dawowa ne, ba yayin tafiya ba ne. Wa qawluhu yasa'a, faɗinsa yasa'a, ina fata an gane ko? Eh, ya ce zai iya ɗauka an ya'uda zalika alal farasi fa yakunu al muradu bihi as-sahaba, zai iya ɗaukar ainihin wato yayin me annabi yana kan dokin ne, shine dokin yana tafiya. Wa nahnu hawlahu, mu kuma muna daura da annabi, wa huwa yatawaqqasu, dokin nan yana malam ina ta dara, yana kaiwa yana kawowa. Ruwayan Muslim ita ta fayyace mana karatun. An Jabir bin Samurata, ga ruwayar an karɓo daga Jabir dan Samurata, ƙala ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi sallah a labni Dahdahi, akan ɗan Dahdahu, yayi wa Ibn Dahdahi sallah. Summa utiya bi farsin ur'in, sai aka zo wa annabi da doki ba sirdi, shine ma'ana tsirara. Daman doki yayi tsirara yake, ma'ana babu sirdi. An gane da kyau ko? Fa aqalahu rajulun, sai wani mutum ya riƙe wa annabi dokin, farake bahu, annabi ya haushi, faj'ala yatawaqqasu bihi, sai ya rinka dara da annabi. Wa nahnu nattabi'uhu, mu kuma muna masu bin annabi. Nasa'a khalfahu, muna tafiya a bayansa. Faqala rajulun min alqaumi, wani mutum daga cikin mutane sai ya ce innan nabiyya, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce kan min izqin mu'allaqin, da yawa ainihin wato nonon dabino ratayayye, au mudalla, ko kuma wanda aka zuro shi, fil jannatin, a gidan aljanna, li Ibn Dahdahi, ya tabbata ga Ibn Dahdahi. Allah ya bashi dabinin gidan aljanna. Me dalili? A ga labarin, ga abin da ya faru. Yace Ibn Abdul Barri ya kawo cewa warawa Uqailun an Ibn Shahabin anna yatiman, wani maraya ne kuna ji, Khasama Aba Lubabata, suka yi rigima da shi da Abu Lubaba fi nakhlatin, akan wani dabino. Faqada biha Rasulullahi la Abi Lubabata, sai annabi ya ce to kai dabinan nan gaskiya na waye? Yana jingine ne a jikin gonarwa, a jikin gonar Abu Lubabata. Sai annabi ya hukunci ya ce kai Abu Lubabata, dabinan nan naka ne. Fa bakal gulamu, sai yaron nan ya rushe da kuka. Fa qala Rasulullahi la Abi Lubaba, sai annabi ya faɗa ga Abi Lubaba, a adihi na khalataka, ka bashi dabinan nan, ka haƙura kai, na fuskanci naka din ne, amma ka bashi. Fa qala la, yace ba zai bayar ba. Hasbunallahu. Fa qala, annabi yace a adihi iyahu, ka bashi, walaka biha izqun fil janna, zan baka dabinan gidan aljanna. Fa qala la, yace ba zai bayar ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Fasami abi zalika Abu Dadayi, sai Abu Dadayi karab sai ji ana wannan rigimar, sai abin ya ji a kunnensa. Fa qala li Abi Lubabata, sai Abu Dadayi ya faɗa ga Abu Lubaba, an gane, a tabi'u izqaka, wannan dabinan naka shin zaka sayar min da shi? Bi hadiqati hadhihi, da gona ta ga ta nan kusa da taka, gaba ɗaya gonar ma ba wai dabino ɗaya da yake cikin gona ta ba, ko dabino biyu. Qala na'am, yace na siya. Kai, wannan mutum da san duniya yake da yawa. Faja Abu Dahdahata, sai Abu Dahdaha sai ya je wajen annabi, fa qala, yace ya Rasulullah, ya annabin Allah, anna halatul lati sa'alta, dabinan can da ka tambaya lil yatimi, a bawa marayan can, in a adaituhu iyaha, idan na bawa marayan can wancan dabino, ali biha idhqun fil janna, za a bani dabino a gidan aljanna? Qala na'am, annabi yace ƙwarai kuwa, ba za a canza wannan batun ba. An gane, ba za a canza wannan batu ba malam. An gane da kyau ko? Sai ya ce ya Rasulullahi, to na ba da dabinan nan, an gane, na si dabinan nan, gashi a bawa wannan maraya ƙwaya ɗaya ɗin fa, shi kuma Abu Lubaba ta ga gona ta can na sayar mar, na bashi akan wannan dabino ƙwaya ɗaya aka bashi gona tafke kiya mana, katuwar gona ce aka ce mala aka bashi. Shikenan annabi ya ce ya yadda. To bawan Allah nan sai aka zo kuma ya shahada a yaƙin Uhudu, shi Abu Dahdaha. To shine annabi ya je ya masa sallah, da ya masa sallah sai annabi ya ce dabino ya tabbata na gidan aljanna. An gane, mai ƴaƴa, saboda ƴaƴansa shine aka ce mudallan ko mu'allaqan. An gane, dabino ne mai ƴaƴan ranka ta kaf, ya sunkuyo ƙasa ma malam, kana zaune ya ka ringa tsinka kana ci. An ba shi a gidan aljanna malam. An gane, alƙawarin da aka yi mar ya tabbata. Shine annabi yake ma bishara, yake faɗa, yake bishara. Aka ce yana fita daga nan wajen, malam ya danna ya je ya samu matarsa tana cikin gonar, sun ɗebi dabinan ma, ya ce ku zube dabinan nan, yanzu ba namu bane. Akwai wani ɗan sama an ce ya ɗau ɗaya sa a baki ya ƙwaƙulo shi ya wurgar a gonar, ya ce ai gonar nan yanzu na ba da ita, ya ce yanzu ba ta ku bace. Haka suka fita da gonar nan gaba ɗaya malam. To ka ji fa, to Allah ya tsare malam, Allah ya kiyaye mu. A wata ruwa ya ce wa'i ya Rasulallahi, ya annabin Allah, anna rajulan qala ya Rasulallahi inna li fulanin nakhlatan wa ana aqimu ha'idi biha famurhu an yutiyani. Wani ne ya ce ya Rasulallahi, wani makocina ne yana da dabino a jikin gonata, da Allah ina son wannan dabinon in mai da shi cikin gonata, da ina son in katanga daidai wajen. Ya Rasulullah, a nema min izini da ya bani. Annabi ya nema min izini, ya ce a'adihi iyahu bi nakhlatin, ka bashi, amma na yi ma alƙawarin za a saka ma da dabinon gidan aljanna. Fa ba sai yake kaga dai irin wannan ruwa ya ce dai, sai ya ce ya ki, to kun ji an ce na maraya ne ma. Fatahu Abu Dahdahi, sai Abu Dahdahi ya je mar ya ce to siyar min da wannan dabino naka da gona ta, ni ga ta nan ta kusa da kai, na baka ita. Fa fa'ala, shikenan sai yadda. Ya je wajen annabi ya ce ya Rasulullahi, na siyo dabinan nan, na sai dabinan nan da gona ta. An gane, ya annabin Allah, faja'ala lahu, ka bawa wannan bawan Allah ko ka bawa wannan yaron, domin na baka ita. Sai annabi ya ce to kan min izikin radahin la'abid dahdahi fil janna. Ko ina rayan annabi ya yi wannan bisharar, ko kuma a irin wacce ruwayan bayan ya mutum annabi ya ce Allah ya bawa, an gane, wato wa ya bawa ainihin wato Abu Dadahi dabino ƙato, radahin ƙato kenan, ƙaton dabino fil janna, a gidan aljanna. Gidan aljanna ma ba ɗan ƙarami ba ne, ƙato ne kuma wanda mai ƴaƴa da ya ranka takab ya yi cunkus ya sauko ƙasa, yana zaune kawai zai rinka yaga. A yanzu haka in ka je Madina akwai irin wannan dabina, Mun shige su, in ka tafi a Madina za a ga dibino ne ƙanana ƙanana, ko malam ko alaji, ƙanana ƙanana za ka ringa ganin su malam, masu yaya kawai a tsaye za ka tsaya malam. Akwai irin kuma dogayen a tsaye malam za ka tsaya ka ringa jida kana ɗiba. Haka suke da wannan albarka. Duk duniya ba garin da ya fi Madina dabino. Haka annabi ya faɗa, har sai da ya faɗa ya ce na yi mafarki ma, an gane, inda Allah ya ce in hijira, to fa gari ne mai dabino, an gane. To kuma da aka hanga duk a wannan lokacin duk duniya ba gari mai dabino irin Madina. A yanzu haka kana neman dabino malam sai a Madina. Gari guda ne zai yi sharaɗa, zai yi unguwan nan tamu, duk gurin gaba ɗaya dabino ake sayarwa. Kasuwa ce gaba ɗaya ta dabino ce. In ka je wajen kala kala malam haka za ka samu. Ya Allah ka mai da mu. To wannan shine ma'ana. Haka aka ce a take anan Abu Dahdahi ya je wajen matarsa ya ce ya Ummar Dahdahi, fita daga wannan gonar, na sai da ita da dabino ƙwaya ɗaya da aka ban a gidan aljanna. Malam ya fi wannan dabinon tarkace na gidan duniya duk girmanta kuwa, duk girmanta wancan dabino na gidan aljanna ya fi malam. Kaga Allah kiyaye mu da asara, don wannan babbar asara ce, ko ba haka ba? A Allah ne ya sani, Allah ne ya sani. Eh, ni ma ba ruwa na, Allah ne ya sani malam. Kaga yadda ka ji labarin nan haka muka ji shi, Allah ne ya sani malam. Eh, ka ƙyale shi kawai, Allah ya tsare. Hadisin nan na Jabir bin Samurata, ai dai ka jinna cewa ni dai a gani ya kama an ya dan asara ko malam? Eh, ka ji ma malam ya ce ba karama ma a baka gona ta duniya ka rasa dabino na aljanna malam, an gane. To amma dai ba ruwan mu. Hadisi Jabir bin Samurata ɗin nan Imam Muslim ma ya fitar da shi. Kuna ji, akwai ayyuma guda 11 da suka fitar da wannan hadisin. Ga kaɗan daga cikin fiƙin wannan hadisi. Malam ya ce zahirin wannan ruwaya ta farko tana nuna mana kenan yanzu babu laifi in an hau abin hawa tare da jana'iza. In kuka lura ya zahirin ta haka ya nuna, tunda ba a gaya mana a tafiya ba ne yayin da za a je ko a dawowa. Sannan kuma sai Imamu Tirmidhi ya ƙara yin wani abu, ya gama ma an gane hadisi na baya ne, ya kuma ce babu rukhsati fi zalika. Ai haka zahirin haka za a fahimta. Yace kuma gashi mun kawo akwai saɓani ma tsakanin magabatan musahabbai da tabi'ai. Wasu sun ɗau babun baya, ina fata an gane, dan suna tafiya a bayan jana'iza din, kamar yadda Imam Shafi'i sun ce kai makaruhi ne, kamar yadda Imam Shafi'i ya bayyana yayin da za a raka jana'iza makaruhi ne a hawa abun hawa. Wasu kuma an ga suna hawa din, an kiyaye da kyau ko? To amma zahiri fiqhu na biyu, zahirin hadisin kuma ainihin me na biyu ɗin nan da za mu karanta, wanda muka karanta a cikin sharhi, shi kuma yana nuna mana jawazin rukubi, halaccin hawa abin hawa ne inda al-insirafi min salatil janaza, yayin da aka gama sallar jana'iza, ai ma'ana aka je aka binne shi. Ai ma'ana kamar da Imam Nawawi ya faɗa, fi ibahatur rukubi, a cikin sa akwai halaccin hawa abin hawa fir ruju'i anil janaza, yayin da aka dawo daga kai jana'iza. Wa inna ma yukrahu rukubu fi zahabi ma'aha. Yanzu an gane karatun ai, a inda aka rahanta yayin ka hawa abin hawa yayin da za rakata, wannan shi aka hana. Qala al-Iraqi, babban malami Iraqi ya ce fihi, hadisin nan ana nuna mana annahu la ba'sa bir rukubi, babu laifi an ya hawa abin hawa ba da faragi bayan an gama binne mamaci yayin da za a dawo. Na fata an gane. E wasarraha bihi ashabuna, mu ma manya-manyan malaman mu haka suka bayyana. Walakin sai dai hal yustahabbul mashaukat tashyi'i, shin ya halatta a tafi a ƙasa? An gane, a dawo a ƙasan ma ya halatta, dawo a ƙasan ma mana, an gane, ya halatta a dawo a ƙasan ma mana. Fiqhu na huɗu, na uku kai, malam ya ce jawazu rukubil faras al-uri. Hadisin yana nuna mana ya halatta a hau doki, an gane, wanda ba shi da sirdi, shine mara sirdi, domin gashi annabi ya hau, inda yake nuna ma annabi ya iya doki kenan ko? In ba wanda ya iya doki ba za a iya hawa doki ba sirdi mala yi shekaru kaga ka ji mahaya dokin can ga can zai wahala malam, amma kaga mutum ya hau kan doki ba sirdi ya kware dama, kaga annabi kwararre ne ya iya doki malam. Eh, wa minaha, daga fiqhun hadisin nan, jawazu mashayil jama'a ma'a kabirihim, ya halatta kenan jama'a, an gane, su raka me, su tafi tare da babbansu, tare da shugabansu yana kan abin hawa, an gane, su kuma duk suna ƙasa. Wa annahu la karahata fihi fi haqqihi, malam babu karhanci a haƙƙin shi wanda ya hau abin hawan. Malam ba za a ce ainihin haramun ba ne, wala fi haqqihim, su ma kuma su rako shi, shi yana kan abin hawa, An gane, mai unguwarsu ne, mai garin garinsu ne, ko wani babba ne, malaminsu ne, ya hau kan abin hawa, su kuma duk sun kewaye shi suna raka shi, a haƙƙinsu ba karhanci, a haƙƙinsa ba karhanci. Amma matuƙar babu ɓanna a ciki. Inda ake ainihin karhantawa yayin da ya zamo akwai ko keta haddi da cin mutunci na masu biyayya na wanda suka biyo shi. Idan akan kaskanci ne da wulakanci gare su, to shine sai a ce me? Sai a ce babu kyau. Ko kuma ana gudun shi wanda ya hau abin hawan zai ji kaifa, an gane, zai jiji da kai a kansa, in dan wannan ne an hana. Amma in duk ba wannan, ina fata an gane, shi ba dan jiji da kai ya hau ba, su kuma ba dan kaskanta su ne, watakila dan biyayya ne ma, an gane, karrama shi ne da girmama shi suka yi mar haka, babu laifi. Kamar yadda yanzu kaga ai girmama annabi ne, an gane ko, ai su suna so, suna jin daɗi annabi ya hau abin hawa, ko ba haka ba ne ko? Kuma kaga ba kaskanci ne a wajen su ba, an kiyaye da kyau ko? To babu laifi in an sami irin haka. Ana ganewa? Wa minha, daga fiqhun hadisin shine na ƙarshe, malam ya ce fa qalahu rajulun farakibahu, sai wani mutum ya dabaibaye wa annabi raƙumin, ai ma'ana wannan raƙumin ya riƙe wa annabi shi, annabi ya hau. Ashe babu laifi kenan, an gane, mabiyi wa ainihin shugabansa irin wannan hidimar. Na an gane ko? Eh, shugabansa, malaminsa, wani babban mutum zai hau abin hawa ya riƙe mashi ko ya taka ya hau, babu laifi, kamar yadda aka samu a nan, babu laifi malam. Hadisi na gaba, haddasana Abdullahi bin Sabbah al-Hashimi qala haddasana Abu Qutaybata an al-Jarrahi an Simakin an Jabir bin Samurata anna nabiyya, daga Jabir dan Samurata ya ce annabi ittaba janazata Ibn Dahdahi. Kaga ya fito da karatun wannan, an gane, annabi ya raka jana'izar Ibn Dadahi mashiyan a kafa, waraja ya dawo ala farasin akan doki. Kaga kuma a wacce ruwaya wa muka ce? Cewa muka Jabir bin Samurata, an gane ko? Wannan ruwayan ma wa aka ce? Jabir bin Samurata. Kaga wancan ruwaya bata fayyace mana ba, amma wannan ruwaya ta fayyace mana, kuma duk ruwaya da ya ce. Ina fata an gane. Sai isa suka ce batun da Imamu Tirmidhi ya kamata a ce akwai dan gyara a tarjamar, an gane da kyau ko? Eh, kamata ya ce me? Babu ruhusatu, an gane, fi me, fi arruju'i anil janaba, babin an yi rangwame an hau abin hawa yayin da za a dawo daga raka jana'iza. An gane, shi ne karatun zai iya fita, amma ba yayin da za a kai ta ba. Da Allah ana ganewa, an yi rangwame ka iya hawa abin hawa, domin gashi annabi ya raka jana'izar Ibn Dadahin a ƙasa ya raka ta, da za a dawo ne ala farasin akan doki. Shine dokin da aka ce an kawo mamma wanda yake tsirara, mama na tsirara babu sirdi, an gane, haka annabi kuma ya dane shi malam yawo. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne gangariya, domin Imam Muslim ma ya fitar da shi. Allah ya sa masa albarka. Abin da muka karanta, wa alaikum assalam, Allah ya datar da mu. Sai mu tashi babu ma ja fil isra'i ko bil janaza.
Wannan wato tsoron dokin, ma'abuta dokin sukan kira shi barde.
Barde kenan, shi dokin kenan ko hawa dokin?
Yau an ce ya hau barden doki.
To Ba sirdi.
Ma'ana ba su.
Kun ji kenan malam, ga ainihin wato dattijan malami, ko ba haka ba ne, wanda suka gada da yanzu suke ba mu labarin. In ga an ce wato an hau doki tsirara ne, wato in ga an ce ya hau bardan doki, to doki ya hau kenan babu sirdi, ya hau shi babu sirdi, shine ya hau bardan doki. Kaji shakara, ka san wannan? To kaji kai ma sai duk da dokin da kuke ta hawa, an gane, in an hau doki ba a hau shi da sirdi ba, to ya hau bardan doki kenan. To Allah ya datar da mu. To shine ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau bardan doki ne, shine dokin da ba a samu sirdi ba, kuma wannan sai wanda ya iya doki yake iya wannan, ba ga ba ka iya sarrafa shi ba malam. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu.
Mu yanzu mun faɗa babu lalura kenan da zaka ga makabarta tana da nisa.
Eh, shine nace ma ai yanzu mun babu lalura ne malam. Yanzu ka ce za mu raka jana'iza a ƙasa ta yi nisa, kaga ai da dan wahala. Dan haka dole sai mu hawa abin hawa. Ina fatan an gane, eh, sai mu hawa abin hawa, ita ma za ga cikin abin hawa ake sata, amma abin da aka fi so ka a sata abin hawa. An gane, kuma ka kuwa abin hawa ku raka ta gaba ɗaya a ƙasa, yayin da za a dawo ne sai ku hawa abin hawa ku dawo, kamar yadda dai aka nuna mana nan wajen. Amma yanzu makabartun namu duk suna nisa, ba zai yiwu malam. Waɗansu dattijan da mutane da yawa, sai sa yanzu za ga mutane da yawa suna son su raka jana'izan ma babu, saboda babu motocin, wanda kuma a ƙasan ne, da a ce tana kusa sai ga da yawa ne za a raka ta.
An gane, amma nisa da ta ga mota ba su da yawa wanda za a raka din, sai idan Allah ya kaddara motocin da yawa ne a wajen. An kiyaye da kyau ko? Amma dan an tafi yanzu a mota babu laifi, babu yadda zan. Ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu, ka gafarta wa matayenmu da yayayenmu. Ya Allah kwararo mana albarka, ya Allah kwararo mana albarka. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Anta qaribun mujibun ya Allah, anta qaribun mujibun ya Allah, anta qaribun mujibun. Allahumma anta lasami'ud du'ai, Allahumma anta lasami'ud du'ai, Allahumma anta lasami'ud du'ai, Allahumma anta al-barrur rahim, Allahumma anta al-barrur rahim, Allahumma anta ganiyyun karimun, Allahumma anta ganiyyun halimun, Allahumma anta ganiyyun hamidun, Allahumma anta al-ganiyyu dhur rahma, Allahumma anta al-ganiyyu dhur rahma, Allahumma anta al-ganiyyu dhur rahma. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين يا رحمة الله. آمين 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 آمين.